Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 25. Bintu da ke ɗaki tausayin mahaifiyarta ya kama ta don ta san wannan susun mijin nata bai aje komai ba sai baƙin shaye-shayen da yake yi kawai. Abu tun ba ta da wayo yake haka har yanzu da ta girma ta zo ta same shi a haka nan. Dalilin da ya sa kenan take matuƙar tausayawa Maji akan shaye-shayen da ɗanta yake yi don ta san mugun abu ne, mawuyaci ne, abu ne mutum ya daina shi a rayuwarsa. Da yamma sai gashi da ɗan ƙunshi a leda yana wargale baki yana faɗin, ina ɗiyata ne? Gashi na sayo mata ɗan abinmu na ƙauye ta ci don na san can birni ba su samun shi. Bintu na jin haka ta fito daga ɗakin tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta tana cewa, gani baba. Ya miƙa mata ledar ta karɓa ba tare da ta san abin da ke cikin ledar ba yana faɗin, ki gyara ki ci, abin marmari ne gare ku. Ta ɗauko kwanon ta buɗe ledar, zogale ne da rogo dafaffe da zafin shi ya sayo mata har da ƙuli-ƙulin da za ta gyara shi ya haɗo mata. Bintu ta zauna ta gyara ta samo wani kwanon silba na miya ta zuba mashi, a zatanta ba zai karɓa ba sai gashi ya karɓa har ya riga su cinyewa ko. Sai faman santi yake zubawa sosai ta ji daɗin ganyen don ta daɗe bata ci ganye ba haka mai yawa. Kamar yadda ta yi musu girkin rana haka ta girka masu na dare, inda ta yi tuwon garin masara da ta siyo da miyar kuka ya ji daddawa da kayan yaji sai ƙamshi ke tashi ciki. Haka ta zauna gidan mahaifiyarta don ya fi mata daɗin zama a kan gidan mahaifinta da matar ubanta ke saka ta gaba da fitina, ƙyashi, kishi da hassada duk ta ɗora mata shi. Satin ta biyu a ƙauyen bata fita ko ina ba, kullum tana gida da 'yan ƙannenta suna hira ko tana koya musu karatu. Ranar dai mahaifiyarta ta matsa mata akan ta fita ta je gidan 'yan uwanta su gaisa. Ba dan Bintu ta so ba ta shirya tare da 'yan ƙannenta mata biyu suka fita zuwa gidajen danginsu. Suna gab da za su dawo ne suka haɗu da wani matashi da ganin shi ka san baƙo ne a garin ko kuma dai ya zo ne ba a nan yake zama ba, saboda yanayin shigar shi, jikin shi da suturar shi ya bambanta da na mutanen da yake tare da su a garin. Tun da su Bintu suka tunkaro idon mutumin yake kanta, duk da ƙaton hijab ne da ke jikinta bai hana shi kallonta ba. Sun kawo daidai inda suke, Bintu ta masu ina wuni, gaba ɗaya suka amsa cikin washe baki. A hankali mutumin ya tambayi wanda suke tare, wannan garin nan take ne? Wannan a garin nan take ne? Har za su wuce sai ɗayan mutumin ya ce wa ɗayar ƙanwar tata, ƙanwar Bintun, a'a Dije baƙuwa kuka yi ne? Yarinyar ta tsaya tana cewa, eh, yayanmu ce daga birni ta zo. Su dai suka wuce zuwa gidajen da Inna ta tsara musu su tafi suka yi. Bintu ta gaida su a gajiye suka dawo gida lokacin yamma ta yi kuma gashi ba ta yi sallar la'asar ba, don haka ta suri buta ta nufi gurin alwala don kada lokaci ya shige, inda ta idar da sallah tana zaune mahaifiyarta take tambayar ta ta kawo mata abinci ne, ta ce sun ƙoshi ta sha fura a gidan kakarta. Sai ga yaro yana sallama ya ce, wai an ce ana sallama da baƙuwar gidan nan. Bintu da ke ɗaki a ranta ta ce, ai ka ji matsalar wallahi, sai sa ban son fita ko ina. Bata so fita ba amma mahaifiyarta ta takura mata akan sai ta fita ba don ta so ba, haka ta shirya ta fita cikin ƙaton hijab ɗinta kamar kullum. Wannan mutumin da ta gani a cikin garin ɗazu shine tsaye a ƙofar gidan nasu. Ya jingina jikin shi da motar shi baƙa. Yana ɗan kaɗa makullin motar da ke hannun shi a hankali, yana ganin fitowar ta ya ɗan faɗaɗa murmushinsa. Yana cewa, barka da fitowa gimbiya, sai kika ganni kwatsam ƙofar gidanku babu tsammani kuma ko? Murmushi ce tana faɗin, ina wuni? Ya ce, shaf kin ga na manta ba mu ko gaisa ba ko? Ya kike, ya garin kuma? Ta amsa da alhamdulillah. Ya ce, ko da yake na san ke baƙuwa ce a wannan garin dan ban san ke ba a garin namu. To ni dai sunana Muhammad Kabir kuma ni haifaffen wannan garin ne, ina aiki a Abuja ne, ina da mata biyu da yara biyar. Jin haka Bintu ta ɗago kai ta ɗan saci kallon shi ya ce, yes, ƙwarai kina mamaki ko na yi yaro da tara iyali haka ko? Gashi kuma na gani ina son ƙarawa da ta uku da ke kenan insha Allahu idan an yardar min. Mahaifina shine hakimin wannan garin, ni ne kuma ɗa na uku a gidanmu.
Dan 'yan uwana da kowa nawa suna garin nan da zama, ni ne kawai Allah ya kai ni wani nahiyar zama. Ina aiki a Federal Houses ne a can. Da fatan kin gamsu da bayani na. Wannan kenan. Zaune take a tsakar ɗakin da ta gyara da sunanta, wanda babu mai shiga daga ita sai ƙawayenta da kan shigo gidan jefi-jefi. Kwalaben kayan shaye-shaye ne ta zube su a ƙasan, tana ɗan mix ɗinsu a cikin wani drinks da ke gabanta. Mahaifiyarta ce ta shigo ɗakin unexpected, ta ji muryarta a bayanta tana faɗin, "Raihanatu, ina kika shiga ne haka tun safe rabonki da gidan nan?" Daga sama ta ji muryar uwar tata a ɗakin. Shigowar uwar bai hana ta yin abin da take yi ba a lokacin. Idan mahaifiyarta kan akan kwalaben maganin da take jiwa ɗaya bayan ɗaya. "Wannan kuma menene kike yi haka?" Tambayar ta ya koma akan abin da ta ga Raiha ɗin tana yi a zaune, daga ita sai farar shimi da ke jikinta. Raiha ta ce cikin rashin damuwa ko tsoro, "Magani nake haɗawa na ɗan sha kafin na kwanta, amma ai wannan maganin haka masu yawa kamar ba na ciwo ba ne." Raiha ta jiyo tana facing ɗin uwarta take cewa, "Ba wai na ciwo ba ne ko wani abu, kawai dai dan na ji garau ne a raina." Da mamaki mahaifiyarta ke kallon ta ce, "Ki ji garau da shan wannan uban kwalaben haka?" Raiha ta yi murmushi tana cewa, "Kai ba mama, wannan ai ba komai ba ne, kawai dai muna shan shi ne don ya ƙara wa mutum lafiya da ƙarfi." "Raiha, Raiha, ko dai shaye-shayen da 'yan unguwa suke faɗi akan kina yi gaskiya ne?" "Umma, kada ki ɗauki zancen hasadarsa a gaskiya mana. Hasada ne kawai irin na mutane da zarar sun ga ka ci gaba." Tana faɗin haka ta ɗauki kwaf ɗin da ta zuba drinks ɗin a ciki ta kwankwaɗe. Umma na cewa, "Ke yanzu Raiha, wannan uban maganin zaki ɗura wa cikinki, kina da hankali kuwa?" "Haba Umma, relax, ba zai mun komai ba dan ba yau na fara shan shi ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Umma take faɗi. "Yanzu Raiha, irin rayuwar da kika zaɓa wa kanki kenan? Mace da ke kike shaye-shaye haka, ko a cikin shaye-shayen kuma sai na ga naki yafi ma wanda nake ji ƙarfi." Kawai Raiha ta ce tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye, take wani irin jiri ya ɗauke ta, ta koma ta zauna. Umma ta ƙara saka salati tare da tafa hannunta biyu tana faɗin, "Na shiga uku ni Lami, yanzu Raiha ashe da gaske kina shaye-shaye?" Sai kuka ta jiyo. Aiko sai kuka ta juya ta bar ɗakin cikin tashin hankali, ta samu mijinta da ke ɗaki zaune yana shan shayin da ta haɗa masa. Ganin matar shi ta shigo tana kuka ya sa shi saurin cewa, "Me ya faru, Lami?" Gefen shi ta samu ta zauna tana cewa, "Malam, ashe zancen nan da muke ji gaskiya ne akan wannan yarinyar Raiha?" "Zancen meye gaskiya, Lami?" Ya tambaya cikin son jin ba'asin zancen da ta zo mashi da shi wanda bai fahimta ba. Ta ce, "Zancen shaye-shayen da Tanimu ya zo maka da shi tana yi, ba mu bincika ba muka hau shi da faɗa. Yau sai gashi Allah ya nuna min na gani da idanuwa na." Ta fashe da wani irin kuka cikin tashin hankali. Malam bai san lokacin da ya cire hular kanshi ba, ya fara fifita da shi a hankali. Yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ita Raiha abin da take yi kenan har a gidan nan." Ya miƙe cikin sauri ya nufi ɗakin Raiha, inda ya same ta har syrup ya fara aikin shi a kanta, tana kwance daga ita sai ɗan shimin da ke jikinta. Ta yi ɗaiɗai da ita. Ya ce, "Ke Raiha, Raiha fa, da ke nake magana, ko baki ji na ne wai?" Raiha ta ɗago kai cikin mayen da ya ɗauki caji a jikinta ta ce, "Haba baba, please ka bar ni, barci nake ji." Inna lillahi yake maimaitawa don ganin abin da idon shi gane mishi kan ‘yarsa Raihanatu da ke buge lis a cikin maye. Haka suka kwana cikin tashin hankali a wannan daren don sun kasa rumtsawa. Malam sai faɗi yake, "Yanzu ashe kallon da mutanen shiya suke min kenan ban sani ba, suna min kallon mutumin da ya kasa tsare tarbiyyar gidan shi, mutumin da bai da kwabo ko ta ce ga iyalin shi, suna min kallon mahaifin 'yar maye a cikin shiya." Lami ta ce, "Ni fa malam dama na daɗe ina zargin wayewar yarinyar nan yayi mata yawa. Wannan facali da take da kuɗi yadda ranta ke so, a ina take samun saka?" Mijin ya ce, "Bar wannan zancen Lami, yanzu zancen shaye-shayen nan za mu yi, mu ji yaushe ne ta fara shi har ya girman mata haka." Washe gari Raiha bata tashi da wuri ba, sai misalin ƙarfe 9 na safe ta fito daga ɗakinta dan yunwa ne ya tashe ta. Dama shi kayan maye haka yake, da zaran ya saki mutum sai ji cikin shi tamkar babu ko hanji a cikinsa. Sai neman abin da mutum zai zuba a cikin shi Abin da mutum zai zuba a cikin shi a haukace zai farma duk abincin da ya samu ya ci. Brush ta yi tana ƙoƙarin shiga ɗaki ta ji muryar mahaifiyarta na kiran sunanta a lokacin. Ta yi mamaki da ta ga har wannan lokacin bai fita ba kamar yadda ya saba fita tun farar safiya zuwa sana'ar shi ta aski da yake wanzanci. Nan baba ta amsa mashi cikin nuna jin wani ɗar da kiran shi don bata san wai ta yi laifi ba. Ta zo ta tsugunna gaban shi tana cewa, "Gani baba." Wani irin kallo ya watsa mata amma ko a jikinta. "Gani baba," ta ƙara maimaita mishi cikin ko in kula da kallon da yake mata a lokacin. Yanzu Raihanatu shaye-shaye kike yi a rayuwarki ba mu sani ba shi? Kallon inda mahaifiyarta take ta yi cikin wani yanayi da ya ba uwar tsoro sosai don bata san yarinyar ta kai haka ba ma sai yanzu ta hango abubuwa da dama daga ɗiyar tasu. "Baba, ba fa wani abu mai ƙarfi sosai nake sha ba, wanda kawai zai ƙara min ƙarfi ne," ta faɗa cikin nuna rashin jin tsoro a ranta. Malam bai san lokacin da ya miƙe ba ya fara kai mata duka, amma Raiha ko gezo ba ta yi ba. Ganin haka ya sa shi samun guri ya zube, sai wani zufa ya fara karyo masa. Raiha ta juya zuwa ɗakinta babu ko damuwa da yanayin da ta ga ubanta ciki, sai uwar ta ce ta leƙa tana faman rusa kuka wiwi. A Abuja kuwa an kira manyan 'yan ƙwallo da aka ga sun cancanci a kira su daga various state ɗin wannan ƙasar, inda Sadauki ya samu daga Sokoto aka sa shi su uku suka wakilci jihar tasu ta Sokoto State. An ƙara fahimtar da su wasu abubuwa, ƙara wayar da kai, inda a nan kuma aka yaba wasu Sadauki da suka halarci wasan da aka yi a ƙasar Ghana da suka tafi. Ba wasu 'yan wasan suka fara sani nan wasu 'yan wasan suka fara sanin su a lokacin, inda aka yi masu bayani kan za su dawo nan ba da daɗewa ba don fara wasan da za su shiga ƙasashen duniya yi. Da za su dawo gida an ba su kuɗaɗe masu tarin yawa wanda zai amfane su a rayuwarsu. Daga haka suka shirya dawowa gida a jiƙe da su ga mata sai wacce mutum ya zaɓa, amma shi Sadauki duk ba su a gaban shi saboda mace bata a cikin ran shi gaba ɗaya. Bai ma taɓa jin wai son wata mace ba a ran shi. Kuma Allah ya kare shi daga cikin matasa masu sha'awa koyaushe, shi kawai bai da wani guri sai kawai ta iya bai shi da wani buri sai kawai ta iyayen shi da ƴan uwansa. Cikin dare suka sauka Sokoto, inda ya shatan mota ya kai shi har gida, da gashi sai 'yar jakar shi kawai da ya rataya kamar kullum. Yana isa cikin gidan ya shiga inda ya fara karo da Nafisa ƙanwar shi ta ci kwalliya za ta fita, bata ce da shi ƙala ba, shi ma bai ce da ita ba, sai ganin da ta yi bai da niyyar kaucewa a hanya ya sa ta ɗan jaye jikinta ta bi bango har ya shige ciki, ita kuma ta fice daga gidan kawai. Ba sabon abu ba ne wannan gare shi, don in sau 10 za su haɗe da Nafisa ba za ta taɓa tanka mishi ba ita. Maji da ke zaune a falo ta shiga falon ta ji shigowarsa da sallama a bakin shi, cikin fara'a take cewa, "A'a, kai kana hanya ne dama ashe?" Ya murmushi yake cewa, "Yanzun nan muka sauka ai, ba mu jima da isowa ba garin." "To yaya hanya, ya kuma taro, da fatan komai ba matsala dai ko?" Ya ce cikin ajiye jakar shi saman kujera, "Komai alhamdulillahi Maji, mun same ku lafiya dai ko?" "Lafiya lau muke, sai godiya ga Allah." Jin shiru yake cewa, "Ina su wa'annan suke ne? Na ji gidan shiru mana." Maji ta bashi amsa da cewa Amira bata daɗe da shiga nan gidan su Aisha ba, wai za ta karɓi wasu takardu a gurinta, ita ko Maryam tana ciki wai wanka za ta yi. Ya zauna da kyau saman kujerar yana faɗin, "Kaina dai kwaso gajiya wallahi, tun safe ba mu zauna ba, muna fitowa kuma na kamo hanya don ban iya ƙara kwana a can kuma." Shiru bai ji an ce ga abincin shi ba yake cewa, "Wai ina ita wannan yarinyar ne? Ta zo ta bani abinci na ci, yunwa nake ji Maji." Ya ɗan faɗi cikin sigar shagwaɓa da kuma langaɓe kanshi saman kujerar da yake zaune a kai. Maji ta juya tana faɗin, "Wa Fatima kake nufi wai kowa? Sunanta kenan wannan yarinyar da ke nan ɗakin nake nufi dai. Fatima kan ta koma gida tun da ta gama exam ɗinta, da tana nan kai ma ai ka san da yanzu ta fito gaida kai kuma ta baka abinci."
Amma wayan nan sakarkarin ba su san wannan ba, sai faman daƙilar waya kawai suka iya su. Ke Maryam, Maryam fa baki jin yayanku ya dawo ne? Fito ki bashi abinci don Allah. Sai ga Maryam ta fito daga ciki da murnarta tana faɗin, "Hey, sannu da zuwa, wallahi ban ji dawowarka ba." Dan suka gaisa da ita yana tambayar ta ya makaranta, ta bashi amsa da alhamdulillahi. Ta jiya zuwa kicin don ɗauko mashi abincin. Maji ta ce, "Baka bugo waya kana tafa ba balle a yi maka girkin ƙwarai. Allah ya sa dai ka iya cin jagwalgwalan ma nasu dai ma." Taliya ce aka yi jalof ɗin shi da manja, sai kifin da suka ɗan zuba a cikin shi kaɗan. Tun a ido ya ga abincin bai mashi ba, shi yanzu da ya saba cin girki mai daɗi a gida koyaushe shine za a bashi wannan busasshen abincin ya ci. Yana kai cibin farko a bakin shi ya ji bai ma iya cibi yana nufin cokali kenan. Bai ma iya haɗiyewa don salaf yake kamar ba komai a cikin shi. Kai kawai kai waye wannan mugun girkin haka kuma ba tas ba komai, abu haka busasshe da shi? Ai dama na san ba za ka iya ci ba don wayannan komai ba su iya ba. Ni ai tun tafiyar Fatima wallahi duk komai ya dagule mini. Yanzu dubi falon nan kamar ba 'yan mata ke cikinsa ba. Ina ga rabon shi da gyarawar ƙwarai tun Fatima na garin nan. Sai lokacin ya ɗago ido ya dubi falon da kallo, ya ga duk a hargitse yake ba kamar yadda Binta da take nan take gyara shi ba. Maji ta ce, "Ina da kamar wayan nan ba zan zauna ina masu girki da gyaran ɗaki su sai dai su ci su miƙe ƙafa ba kawai." Abu na farko da ya zo mashi a rai shine yanzu ya fara sanin advantage ɗin zaman Bintu gurin Maji da take faɗin zaman yarinya yana matuƙar amfani a gare ta, musamman yanzu da ba lafiya gare ta ba sosai. Ya ji a gurin Maryam yana faɗin, "Idan ba ku yi wa Maji abin da ya dace ba, sai wa za ku yi wa haka za ku sai wa za ku yi wa? A haka za ku yi aure ba ku iya komai ba a rayuwarku?" Amira ta shigo tana mashi oyoyo, ya dakatar da ita da faɗa yana cewa, "Dalla gafara mara wayo kawai. Yanzu a ce kuna gidan nan amma za ku bar mana uwa da aiki. Dubi falon nan yanzu, dubi girkin nan, waye zai iya cin shi haka? Duba fa, duba fa ki gani, abu haka busasshe da shi." Ya miƙe tare da tsallake abincin zai fita zuwa ɗakin shi. Maji take cewa, "Ai gashi nan, in an yi magana ka ce Fatima 'yar ƙauye ce. To ga ranar 'yar ƙauye yau dai yau dan tafi 'yan birnin iya komai." Shi dai ya fita zuwa ɗakin shi ya saka key ya buɗe, sai da ransa ya ɓaci yadda ya ga ɗakin nashi, duk da shi ya bar shi haka nan da datti ya tafi. Amma ai ya ga da ko yana gari yakan dawo ya samu an gyara mashi shi tsaf. Ya shige cikin jin daɗi da shaƙar ƙamshi. Haka ya daure yana abu tsandar tsandar tun da yanzu ya fara zuwa birane yana ganin komai neat saɓanin yadda yake da a can baya. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.